Na ba da wani assignment a tattara mana zantuttukan malaman da suka ce kashe wannan arniyar yayi daidai, ɗaukar doka da aka yi a Sokoto a COE Shehu Shagari. Nace a tattara mana zantuttukan wa'annan malaman domin in samu sa su cikin sako zuwa ga mutanen Sokoto, musu gano irin wannan wa'azin na zafin kai ga irin abin da ya haifar. Da ku shirya aka za ku ba Allah, kuma ko da arne ne mutum, shari'a ba ta da ɗauki hukunci ga hannu ba. Yanzu ga wani musulmi an ɗauki hukunci ga hannu, kuma abin mamaki wani renin wayo, wai cikin malaman suka ce wancan abin yayi daidai, wasu suka dawo suna tausaya ma wannan kuma yanzu. Abin nan ne ba da mamaki wallahi malam. Wai mutanen suna ji kamar ba a jin su, ba a sauraron su, ba a san me suke yi ba. Kai malami bushi iska ta magangana. Wata magana lokacin da yake yin ta yana ta live, kowa na ji a duniya. Wata magana ana recording ɗinta, an ji abin da ka faɗi, ko bayan shekara nan ka canza magana za a gane. Har ina mamaki wani malami a Kano wai yanzu yake cewa wai zanga zanga ba ta da kyau, wanda ku da kuke zuga mutane a yi zanga zanga, wai amma yanzu ya fito yana bugun taiki yana bugun jaki, ko haka gija ko gwamnati rayuwa ta yi tsada a tausaya ma mutane, ko kuma mutane da ku yi zanga zanga. Ji wata tuka da warwara, kana gwada ma mutane gwamnati ta taimake su suna cikin tsananin rayuwa. Me yake so ka ce mutane ne? Ba sai ka faɗa musu ba. Wannan magana ta cewa a tausaya, gwamnati ta tausaya, ana cikin tsadar rayuwa, kana ce ma mutane gwamnatin nan ita ta samu cikin tsadar rayuwa. Da ko ka ce ayi zanga zanga ko baka ce ayi ba ka ce, amma gwada ma mutane da gwamnatin da ƴan ƙasa duk Allah ne ya kawo tsadar rayuwa. Ku tuna mana aya na cikin Tauba, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah yake gwada ma munafikai sanadiyar laifukan da kuke yi, ga jaraba na tana zo ku a kowace shekara, kowace shekara sai a jarraba ku ko dai so ɗaya ko a jarraba ku so biyu. Ashe abin daga Allah ne. Da aka tunanin gwamnatin Tinubu ta cire tallafin man fetur, rayuwa ta yi tsada, wane ne ya yi tsada? Ce inda aka yi ba cikin tsadar rayuwa ba, shi ko Tinubu ne. Can da kuka ce Buhari ne, yanzu Buhari ne. Ce ina hankalinku, ina tunaninku, ku gano abin ba gwamnati bace, Allah ne. Allah sa kun gane. Daga Allah ne wallahi. Allah ne ke jaraba 'yan Najeriya. Kuma wallahi mugunta ku ce, muna da mugunta da keta. Shi kowa inda zai take, kowa ma ya zo ma. Yanzu gidan mai nawa yake da tsohon mai, tsohon farashi, amma yanzu ya juya shi akan sabon farashi. Na kuma gwamnati ce. Akwai abubuwan da za a je gona ebo, a zo sai a ƙara masa farashi. Gona ka ce, ka je ka ebo abin nan na miya, tattasai ko tumatur, ko ka ebo yauɗi, kai ka shikka. Amma yau kana kawo shi kasuwa, farashin jiya sai ya ƙara na yau. Shi yasa malamai suka ce Allah na mu'amala da mutane yadda mutane suke mu'amala da ƴan uwansu. Tsakaninka da Allah ya mu'amala mu take da ƴan uwanmu? To sai kuma mun ga mai kyau. Naka wallahi matsala ba gwamnati bace. In ka ce waccan gwamnati lokacin Buhari ta bakin su an yi Buhariya, yanzu Tunubiya ce. Ina hankalinku? Zaka wallahi kada wannan malaman su cuce ku. Duk malamin zaka ji hawan minbari ko ya shiga cikin media yana magana gwamnati gwamnati, wallahi ya ci amana mutane. Kuma wallahi ni ma da ina mamaki, har da dattawan malamai. Na ji dattijon malami, shugaba Tinubu, kada ka yarda su aza hakan kabilanci. In ka ɗauki mukamai ka ba Yarbawa, ka ci amana, dan Yarbawa ba su zaɓe ka ba, Lagos ba su zaɓe ka ba, Osun ba su zaɓe ka ba. Saboda girman Allah, malami da cijo shekara 70 80, kuma kai canza, kai ka faɗa kace ai muslim muslim, haka ya faɗa da mataimakinka, ka ci mutuncin shi, ka tozarta shi cikin jama'a. An yi muslim muslim, kuma ka dawo kana zargin muslim muslim da kabilanci. Malam, ina za mu kai kanmu saboda girman Allah? Wayannan malamai su tsoron Allah, sun mai da mutane kamar dabbobi, dan dai ana sauraron ka shikenan, yau kai magana gobe ka canza, yau kai magana gobe ka canza. Haka wani matashi a Kano, canza, an san ra'ayin shi kan siyasa, an san ra'ayin shi kan gwamnati, an san ra'ayin shi kan zanga zanga, amma yanzu ya zo ya juya ya canza. Suna magana ba san me suke faɗi ba. Saboda me? Saboda su manufar su mutane, me za su faɗi mutane su ji daɗi, me za su faɗi a ce ba su da tsoro, me za su faɗi a ce ba su da kwaɗai. Kuma wallahi matsorata ne, makwaɗaita ne wallahi tallahi. Malam, ina amfani mu ce zama hawawa, yau ya fito da farin kala, gobe ja, jibi kaza. To Allah wannan zai gwada maka ba Allah suke nufi ba. Wallahi malami mai nufin Allah bai canza zani. In ya ce hori hori ne, in baki baki ne. Ana son ya zama mutum yana da sabati. Shi yasa wani tabi yake cewa iyyaka wattalawuna fi din fa inna dinallahi wahid. Ka shedin kada canza kala cikin addini, addinin Allah guda ne. Kuma ya kamata ku masu saurare ku zama masu hankali. Duk malamin da yau faɗi wannan magana, bayan shekara ɗaya faɗi wata, jibi ya canza, gata ya ga ka gano ba na Allah ba ne. Eh, babu laifi ka canza ra'ayi, kace jama'a da ina kan kaza, ina kan fahimta kaza, amma yanzu wani ilimi ya zo mani, na dawo daga rakiyar wannan ra'ayi akan dalili kaza da kaza da kaza. Wannan kowa na yin wannan. Kowane malami zai faɗin magana yau, gobe ya canza. Shi yasa Imamu Shafi'i yake da magana biyu. Sai Imamu Shafi'i ya ce fil qadim, ya ce fil jadid. Tsohuwar magana Imamu Shafi'i ga abin da ya ce, sabuwar magana yanzu ga abin da ya ce. Saboda dalili ya zo mashi yanzu. Da ya faɗa ta magana ko kan ijtihadi ko kan wani dalili mai rauni, yanzu dalili ingantacce ya zo masa, sai ya bar wancan ya dawo ga wannan. Imamu Ahmad yana da ruwayoyi guda biyu. A ce Imamu Ahmad ya ce fi riwaya, Ya kuma ce a wata riwaya. Babu wani malami wanda ba za ka same shi yana da irin wannan ba. To wannan kuma tarajo daga barna zuwa daidai fadila ce, daraja ce, ɗaukaka ce. Amma kawai dan duniya shi sai malami ya canza. To wallahi malaman nan masu magana kan gwamnati, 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 wallahi ba malaman Allah ba ne, kuma wallahi makaryata ne. Duk wanda aka gana da shi zai canza zane. Wallahi tallahi malam, ana ganawa da su za su canza. Amma malamin Allah yana nan daram. Kisa Ahlus sunna za ka gansu suna nan kan ra'ayi guda, ba su canzawa. Haka wannan matsala ƴan uwa mu gano daga Allah ce. Tsadar rayuwa, tsananin rayuwa, tashin farashin man fetur, tashin kayan masarufi, tsadar rayuwa daga Allah ne, Allah ne ya kawo ta. Kuma wallahi ba mai iyaye muku ita sai Allah. Mafita mu koma ma Allah, mu yi istighfari, sannan mu zama masu tausayi, mu tallafa ma ƴan uwanmu. Irin wannan lokaci na tsanani, duk wanda ke iya tallafi yayi, ya rage mutane raɗaɗin tsanani da ake ciki. Sai kai ma Allah ya maka wannan. Inna Allah fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Matukan mutum na taimakon mutane, Allah zai taimake shi. Sun ta kuka, sun ta kururuwa, sun ta haushi lokacin Bukhari. Ba abin da ba faɗi ba game da Bukhari. An zage shi, an la'ane shi, an zarge shi, ba abin da ba su faɗi ba. Yau Bukhari ya sauka ba muku kujerar, yanzu ba a je ko ina ba. Sabon gwamnatin tarayya ta yi wata 2 ci saboda Allah ta hawa da tsuwa. Akwai malaman suke ta cewa yanzu Bukhari wata 2 ya rage mashi, saura wata 2 ya hita da gidan gwamnati. Suka dabbi saura wata guda, suka tabi, suka tabi, yanzu saura kwana kaza, saura sati, gobe zai bar gidan gwamnati.